Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci Ma Yau. Shirin Kasuwanci Ma Yau, kamar yadda kuka sani, shine da yake gayyato masana da ma manyan 'yan kasuwa domin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar. Inda a cikin shirin mukan gayyato wato masana domin tattauna akan yanayin hawa da saukar farashi da ma yanda kasuwanci ke gudana a faɗin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, har kullum sunana Abdulbasit Haruna, wanda na saba kasancewa da ku a cikin shirin. Shirin da ke zuwa muku sau biyu a kowane mako daga nan tashar Kaftan TV Hausa, wadda take watsa shirye-shiryenta akan decoder nan ta StarTimes da ma manhajar nan ta Free to Air. Kamar yadda kuka sani, mukan gayyato masana ne domin ɗauko wani maudu'i domin su fayyace mana da ma sanar da masu kallo inda aka kwana. Wanda kamar yadda kuka sani, yau ma ina tare da babban bako, wanda ba zan iya ce mai bako ba a cikin shirin nan saboda mun saba kasancewa da shi. Sai dai kuma wato za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka da lokacin da zan gabatar muku da bakon nawa da kuma maudu'in da za mu tattauna a kai. A dakace mu. Barkamu da cikin shirin, masu kallon mu, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku domin jin yadda tattauna mu ta yau za ta kasance. Kamar yadda kuka sani, a daidai wannan lokaci za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, wanda nake tare da shi yau ba kowa ba ne face Shu'aibu Adam Mangu, wanda masani ne ko kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda hakan ya sa muka gayyato shi cikin shirin, inda za mu tattauna akan badakalar da ke ci gaba da faruwa tsakanin babban ɗan kasuwan nan mai suna Aliko Dangote da kuma wato gwamnatin tarayya, wanda mun ga yadda ake ta bugawa kuma ana ci gaba da wato tattauna, inda mutane da dama ke ta tsofa wato albarkacin bakin su, wanda hakan ya sa muka gayyato shi domin duba lamarin da kuma yadda ta wani ɓangare ne abin zai shafi wato 'yan kasuwar ƙasar nan, da kuma duba wasu kuskuren da aka yi tun daga baya zuwa wannan lokaci. Malam Shu'aibu, barka da kasancewa tare da mu.
Barka, Malam Abdul.
Ya ƙoƙari, ya bayan saduwa?
Alhamdulillah, lafiya.
Kwana biyu, ya iyali?
Alhamdulillah.
To Malam Shu'aib, ka ji abin da za mu tattauna a kai, wanda abu ne da ya shafi yanzu dai za mu iya cewa shine wato kowa dai ake ta magana a kai, wanda mun ji yadda Dangote da bai saba maganganu ba, kwanan nan mun ji yadda ya fito yana ta ƙorafi, yana maganganu da dama. Daga farko dai za mu fara duba ita kanta tasirin wannan abu, wanda tun daga farkon lokacin da aka cire tallafin man fetur zuwa wannan lokaci dai an yi ta ba 'yan Najeriya wato a ko kuma an yi ta ba su hope din cewa a nan ba da daɗewa ba ana gama refinery Dangote, wato za a samu sauƙin mai, za a dinga sai da mai akan farashi mai rahusa. Sai kuma gashi kai tsaye wannan rigima ta kunno kai. A naka tunanin, ko kuma in ce kai ta wani ɓangare ka kalli wannan lamarin a tun daga farko kafin ma a kai ga wannan lokaci, tun lokacin da aka fara maganar refinery ake cewa idan ya fara fitar da mai za a samu sauƙi, gashi kuma har yanzu jiya wato yau wajiya ake ciki. Ta wani ɓangare ka kalli wannan lamari?
To, auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya daɗa sada mu a wannan kafa mai albarka na Kaftan TV. A yau har kullum game da abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, wato wani abu ne wadda kamar yadda ka taɓo kan maganar refinery Dangote, wannan abun yana da fuskoki da yawa. Yawwa, abin da ya sa na ce yana da fuskoki da yawa, wato mu dai ƙasan nan abin kunya baya mana kaɗan. Gaskiya wannan demokaradiyya da muke cikinta, wannan mulkin demokaradiyya, tsakani da Allah ni dai ina faɗa har kullum, mu dai ba mu ci ribanta ba, mu talakawan Najeriya.
Ba wani riba da ake ci kenan.
Babu wani riba da ake ci. Sabila da 'yan jari hujja, 'yan kama karya sun yi kaka gida a cikin wannan mulki na demokaradiyya, wanda ya kamata ɗan ƙasa ya samu 'yancin faɗan albarkacin bakinsa, ya samu 'yancin baje kolin kayansa na kasuwa da dai sauransu, amma ina, babu shi. Abin da ya sa na faɗa haka, su karan kansu manya-manyan 'yan kasuwan sukan haɗa kai da ainihin manya-manyan jami'an gwamnati Wanda kuma ya kamata a ce an kawo ma ƙasa ci gaba, sai kuma ya zama na cewa ana daɗa kashe ƙasar. Abin da ya sa na faɗi hakan nan shine, wato muna da matatun man fetur wanda suna nan tun tale-tale. Lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alkawarin da zaran ya hau za a gyara wa'innan matatu. Kuma hawan shi ke da wuya aka yi ƙoƙarin gyarawa na ɗan wani lokaci suka fara aiki.
Aka watsar da
Daga nan kuma aka zo aka watsar da shi. Tun daga nan lokacin ka san akwai wani abu a ƙasa wanda yake nan allaɓe, ba wanda ya sani sai su. Sannan aka zo aka ce eh, ya sake lalacewa, za a sake gyarawa. To gyaran kenan da aka fara ta tun daga wancan lokacin har gwamnatin ta zo ta shuɗe, gashi kuma wannan ita ma still har aka saka ranan.
Kuma miliyoyin kuɗi sun tafi hakan maganar gyaran.
Biliyoyin kuɗi ake ta kashewa, wadda wa'innan kuɗaɗen kaɗai idan aka ce an ware su domin walwala da jin daɗin 'yan ƙasa, ta wani ɓangaren zai rage musu raɗaɗin talaucin nan da ake ciki sosai ba kaɗan ba. Ya dawo aka zo kan maganar matatan Dangote, wanda matatan Dangote nashi ne, na karan kanshi ne, ɗan kasuwa ne, wadda ya kamata a ce a sakan mai mara, tunda wancan na gwamnati ne, na al'umman ƙasa ne baki ɗaya. To wannan nashi ne, wadda kuma shi ya kamata a ce an ba shi dama ya yi wannan matatan nashi ta fara aiki domin samun sauƙi a cikin ƙasa. Sai zama na cewa kuma gashi an yi refinery na an gama ta, ya zama na cewa wannan refinery nashi ba ma a Najeriya ba, ba ma a Afirka ba, a duniya ana sa ran yana ɗaya daga cikin manya-manyan matatu wanda ake tinƙaho da su. Sai ya zama na cewa kuma wasu daga cikin manya-manyan 'yan kasuwan da suke shigowa da man fetur ɗin daga wasu ƙasashe zuwa Najeriya, sai ya zama na cewa kuma abin akwai kafan ungulu a ciki, wadda kuma ba zai rasa nasaba da wasu jami'an gwamnatin ba. Amma in ba haka ba, gwamnati ita ke da ruwa da tsaki, ita take da daman da za ta bashi lasisi, ta sakan mai mara, ta kuma sakan mai ɗanyen mai wanda zai iya tacewa ya kuma raba shi a cikin ƙasar nan, ba tare da an ɗauki mai an ce sai an kai shi ƙasar waje a tace shi sannan kuma a sake dawowa da shi cikin ƙasa ba. To kaga wannan wahala ne. Idan aka ce muna tace man nan a cikin gida Najeriya, na farko kamar yadda suka faɗa, za a samu sauƙi fiye da wanda ake shigowa da shi. Wannan kenan. Sannan kuma na biyu, mutane za su samu ayyukan yi, waɗanda ba su da ayyuka Za su samu ayyuka da dama.
Zaune gari banza.
Misali kuma, sannan idan aka ce matata na aiki, ba iya man fetur kaɗai yake sarrafawa ba, akwai abubuwa da dama wanda yake sarrafawa ana shigowa da su daga ƙasashe.
su kalanzir da
To kaga su ma wannan ɗin za a same su, kaga cewa an ci gaba da samun sauƙi a cikin ƙasa. Amma duk hakan nan bai yiwu ba, kaga dole a samu tsadan man fetur. Ya zama na cewa kuma man fetur ɗin nan ita ce ginshiƙin abin da yake kawo sauƙin al'amura na zirga-zirga da kuma kayan masarufi da za a shigo da shi. Duk wanda ya je ya siyo kaya gurin mota ɗin nan, dole za a ƙara kuɗaɗe a saman wannan kayan, kuma haka nan za a zuwa sai da matalakawa da shi. Shi kan mai kuɗi dama shi kan munin abin a ce an neme shi an rasa. Amma in dai za a same shi, ko nawa ne, yana da kuɗin da zai siye shi. Shi talaka kuma yana da kuɗin amma bai kai ya saye shi ba, ko a'a, bai kai ya saye shi da kuɗin da zai iya sayan na kwana 3, yanzu kilan na uni ɗaya ma ba zai ishe shi ba. To kaga akwai ƙalubale a wannan gurin.
Sosai. To idan na fahimci maganar da kake, kana nuna cewa kamar ba a kyauta wa shi Aliko Dangote ba na sakan mai komai a ce ya ci gaba da walwala. Kasan idan ka duba maganar tun daga farko, akwai yarjejeniya tsakanin shi da gwamnati wadda tsakaninsu ne suka san me aka yi, wanda kuma ake ganin cewa har yayi wani rubutu yake cewa a kwanakin baya Ya yi ta ma wani abokin shi faɗa saboda abokin ya ce zai kai kuɗin shi ƙasan waje ya je wani kasuwanci. Yake nuna mai cewa ka tsaya ga gida Najeriya kai abin da yake nuna mu ce shi yake nuna ma Dangote cewa ko ya kai ba za su bar ka kai yanda kake so a nan ba. Dole sai ka fita, wanda yake nuna cewa ya da ya ɗauki shawarar wannan mutumin abokin nashi tun daga farko da hakan bai faru ba. Wasu 'yan Najeriya kuma suna ta kiran shi kanshi Dangote da cewa ɗan jari hujja ne, saboda ai tun da aka shiga tsadar rayuwar nan su taliya ne, muna yin siminti a ƙasar nan, amma an kaje ƙasar Ghana za ka ga siminti ya fi sauƙi a kan nan, duk da mu muke kai musu siminti da su taliya da sauransu, duk wasu abu an ga yadda farashin ke ci gaba da faruwa. Aka ce me yasa bai yi magana ba tun wannan lokacin sai yanzu ne da abin ya shafe shi? Shine yake nuna bacin ran shi da kuma nema ya caccaki gwamnati. A me ka fahimta da haka?
To, kaga dama ita rayuwa haka take. Duk abin da ya zama na cewa kilan da ana haɗa kai da kai a yi shi, ko a'a kana da hannu a ciki, ko ana yi kai ba ka iya yin magana a kai, to akwai
Dan kana cin wata riba ko wani abu.
To ta je ta dawo, kilan za ta iya dawowa ta faɗo kanka. Yau Yau ga waninka ne, gobe kuma gare ka, ko ba haka ba?
A wannan matakin muke kenan.
To duk da haka dai, misali a nan gurin, ai Hausa suka ce matan na tuba ai ba ta rasa miji, ko ba haka ba? Da misali in ma yana da hannu a ciki ko an haɗa kai da shi an yi abubuwan da ba su dace ba, to ai yanzu ci gaba ya kawo, ko ba haka ba? Kuma duk mutumin da aka ce ya kawo abu na ci gaba, ko ba haka ba, ko makiyinka ne yau kuna faɗa da shi sai ya gaya maka gaskiya, to ka ɗauki wannan gaskiyan ka yi amfani da shi, ka bar wannan Ƙiyayyen da ke tsakaninka da shi.
ƙiyayya.
Yawwa, sannan kuma ko ma menene yake faruwa, tunda ci gaba ya kawo, to ya kamata a duba wannan ci gaban domin a samu wannan sauƙin rayuwa. Tunda duk wannan kiraye-kiraye da ake yi, har wasu ƙungiyoyi da dama da sauransu suna kiraye-kirayen a yi zanga-zanga, to daga cikin abubuwan da suke faɗa a cikin zanga-zangan nan, babu abubuwan da suka fi jan hankali a kai shine kamar matsalar tsaro da tsadan man fetur, a dawo da tallafin nan. A dawo da tallafin nan, tunda kaga lokacin da tsohon shugaban kasa ya sauka, man fetur ɗin yana da 200 ne da wani abu, ko ba haka ba? To amma wannan da ya hau, nan take man ya harba, ya tashin gauran zabi lokaci guda. To ka gani ana ta kiraye-kirayen a dawo da tallafin man fetur da sauransu. To kaga da a ce an sakar ma wannan shi wannan Dangote mara a kan ya ci gaba da sarrafa wani abu, to kaga ko da ba a dawo da tallafin nan ba, abubuwan zai dawo ƙasa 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 da sauransu. To duk da haka nan dai, yadda za ka san abubuwan kowa damuwansa ya gina kansa ne. Ko a yanzu man fetur ɗin zaka ga wannan gidan man farashinsu daban, wannan gidan man farashinsu daban. NN gidan man NNPC ne kawai yanzu idan ka je shan mai zaka sha shi naira 617, amma akwai gidan man da jiya na sha shi naira 850. Za ka ga wani gidan man 680, 700 da nawa.
Kowane waje da nasu farashi.
Kowanne da nasu farashin. To kaga kuwa idan zai buɗe nashi, kaga cewa an fara samun abun da sauƙi, to insha Allah za ka ga abubuwan sauka yake, sauka yake. Amma ina, yanzu haka an jima kaɗan za ka ga an ji wani labari ko na wani menene su dai suka sani, sai ka ga nan da nan an rufe gidajen mai, kuma ga man a ciki ba, amma za ka ga nan da nan an rufe gidajen man, kuma nan da nan sai ka ga an ƙara mai farashi. Amma yau
Wannan wani salo ne na 'yan kasuwa ke.
Salo ne na 'yan kasuwa, kowa da nashi da kake gani. Mu da muke zagin gwamnati da sauransu, mu ma karan kanmu 'yan kasuwan ƙananan da manyan, wallahi kowa na da nashi, hatta ma talakawan da kake gani, mu ma kowa na da nashi. A'a, ni na sha faɗa ai a baya, ko ba ka ba? Kowa ya san laifin da yake aikatawa, kowa ya san irin gudunmawar da yake bayarwa na ci gaban ƙasa da kuma na kashe ƙasa, ko ba haka ba? To ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya gyara zuciyan shi.
Ya yi abin da ya dace, wallahi zai samu sauƙi. Duk mutumin da ya gyara tsakanin shi da Ubangiji, kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Mu a Najeriya addinan nan guda biyu mu ne majority. Kuma mu mun sani cewa a cikin littattafan da Allah ya saukar mana wanda muke karantawa, mun sani cewa Allah ya hane mu da mu yi zalunci, Allah ya hane mu da mu dinga tsawwala ma 'yan uwanmu, ko ba haka ba? To amma dukkanin muna yi. Yaya za a ce Allah ba zai jarrabe mu da wasu irin mutane ba, da wasu irin shugabanni ba, mu dinga shiga wani yanayi? Wala duk mutumin da ya gyara tsakanin shi da Ubangiji, kana addu'a, kai dai ka san kanka, ba za ka yi zalunci ba, kuma ba za ka yi goyon bayan a yi zalunci ba. Kullum kana addu'a, wallahi sai ka ga Allah yana kawo maka abu cikin sauƙi, kana samun sauƙin rayuwa. Za ka ga mutane suna ta ihu, wai wai wai, gashi mutum yana da kuɗin fa, amma za ka je ya zauna yana ta ihu, yana ta wai wai. Kai kuma da kilan sai ka fita ma ka je ka nema, sai ka ga kullum kana cikin kwanciyar hankali da walwala. In ka fita, Allah ba zai hana ka abin da za ka siyo ka kawo gida ba, komin tsadansa.
Wannan shawara ce ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya ko?
Wannan shawara ce ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya, kama da manyanmu da ƙanananmu, ko ba haka ba, da talakawanmu da masu kuɗinmu da masu mulkin, ko ba haka ba, da jagororin. To kowa ya gyara, kowa ya gyara. Yanzu in ka duba zaka ga social media, zaka ga ana ta zagin malaman addinai, ana ta zagin malaman addinai cewa sun haɗa kai da gwamnati, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza da sauransu. Wanda ma bai ma damu da addinin ba, bai ma san yaya addinin take ba, amma zaka ga ya zauna yana zagin malamin shi saboda Allah. Kuma wani abun baya da masaniya a kai, bai san komai ba a kai, zargi ne kawai wanda bata da asali, bata da tushe. To da haka abun yi a nan gurin, su malaman nan da muke rainawa, su ne suke ainihin ɗaukan waɗannan littattafai suke karanta mana abin da Allah ya ce, manzanninsa suka ce, mu yi koyi da shi. Sai muka ajiye shi ga baki ɗaya a gefe, sai muna abu muna kawo son ranmu. Dole ka gani cewa yau kana hangen ai wane mai kuɗi ne, ya ƙi ya baka, ko ya ƙi ya yi zakka, ko ya ƙi ya yi kaza, ya ƙi ya yi kaza. Kai ka fita ka je ka nemi naka mana, kuma ka roƙi Allah, ka dogara akan naka ɗin. Amma yanzu da dama matasanmu yawanci kowa yana so ya samu kuɗi, kuma manyan kuɗi, ba wai ƙananan kuɗi ba. Kuma sannan ba sa so su sha wahala, ba sa so su yi kazar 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 kamar yadda manyanmu na da suka yi.
Ba ka ganin cewa babu yawaita ayyuka yanzu, duk da cewa matasan da yawa suna so su yi sana'a, amma yanzu saboda tsananin rayuwa da yadda ƙasar ta zama, wasu dole suna ji suna gani dai bayan da za su yi?
Gaskiya akwai yanayi na ƙarancin ayyuka ta wani ɓangaren, amma ta wani ɓangaren kuma matasanmu suna da raina aiki. Tsakani da Allah, za ka ga mutum ya yi makaranta, ya gama makarantar nan, amma shi damuwan shi ya aikin gwamnati. Damuwan shi kuma wani ka ga ya samu aiki, kuma ko da aikin ne ka samu aka samu mutum, zaka je yana ce to yaya, menene alherin da ake samu a wannan gurin? Baya duba salarin fa. Wani lokaci mutum yana duba salarin, wani lokaci kuma ba salarin ake duba, menene zai dinga shigowa kafin salarin. Kuma abin da zai shigo ɗin nan baya duba cewa a wannan halal din shi ne, wannan a'a ya dace da shi, a'a, kawai yaya ne zai samu, yake halal yake haram, inda kawai zai huta. To kuma dalilin da yasa nace suna raina sana'o, akwai sana'o'i da dama wanda ake yi, zaka ga mutum yana samun taro sisi, wallahi kafi wani ma'aikacin gwamnati. Yanzu ba gashi ba ana ta maganan cewa maganan salari a ƙara A ƙara albashi.
Ƙara albashi.
Ana daga naira 30,000 aka dawo naira 60,000 zuwa 70,000 da yanzu ake dai, ban san ko ya ƙara gaba ba.
70.
To akwai mai ɗan kasuwan da zai je kai lebura, wannan wallahi ya fi mai ɗaukan naira 70,000 samun kuɗi. Saboda lebura nan zai je ya ɗauki kwangiri, za a biya shi naira 4,000 a wata.
Kullum.
Za a biya shi naira dubu a kullum, afwan, za a biya shi naira 4,000 kullum.
Akwai mai ɗaukar naira 3,000, akwai mai samun naira 5,000 kullum. Ka garanta mun mutumin da zai samu naira 3,000 uku so 30, a wata nawa ne zai samu?
Gaskiya.
Kaga ya samu gurin naira 90,000. Zai ci ya sha kuma ya ɗan ajiye wani abu. To wanda yake samun naira 5,000 kuma fa? Ka gani?
Gaskiya.
Idan kana lissafin ire-iren wannan, to ya kamata mu kada mu raina sana'a. Duk sana'an da ka san cewa za ka fita ka samu taro sisi, to ka yi ƙoƙari ka yi shi. Kada ka dogara da sai gwamnati ta baka aiki, kada kuma ka dogara sai gwamnati ta zo ta yi maka kaza, ta yi maka kaza, ta yi maka kaza. A taro sisin nan za ka iya tara abu, kai ka kawo, ni in kawo, wancan ya kawo, za mu iya tarawa a unguwanninmu mu yi ma kanmu wasu abubuwan da ba sai mun jira gwamnati ta yi mana ba.
Wata ayar tambaya da 'yan ƙasa ke ta jefawa shi kansa Dangote, wanda su suna ganin cewa da shi da irin su Abdulsamad Buwa an ba su dama tun lokacin wato tsohuwar gwamnati da ta shuɗe, na cewa kusan kamar su suke ciyar da Najeriya. Idan ka duba duk wasu abubuwan kayan abinci da ake amfani da su da abincin, za ka ga cewa daga wajajensu ake samu, su suke shigo da su. Ake ta tambaya, na gani a manhajar nan ta X, wato Twitter kenan, inda ake ta mai tambayoyi kai tsaye, ana cewa in banda samar da aiki da yawan matasa, wani sauƙi ya kawo ma ƙasar nan? Wanda ayar tambaya ce da mutane ke ta nuna mishi, suke ta nuna mishi cewa ai kun daɗe da ku ake ta wannan abun, har ake ce mai ɗan jari hujja, wanda yake nuna ɓacin ransa akan haka. Ake cewa daɗewar da suka yi da za su kawo ma Najeriya sauƙi ta sai da kayan abinci ko wani abu, tunda su suke yi su shigo, kuma an ba su dama su ciyar da 'yan ƙasa, amma har yanzu ba wani alamar canji. Yadda farashi ke ci gaba da hawa, haka kayan shi ma ke ci gaba da hawa. Aka ce in banda samar da aiki da ya yi ma wasu ɓangare na matasa, wani ci gaba ya kawo ma ƙasar nan? Me za ka iya cewa game da wannan tambaya da ake ci gaba da masa a kullum?
Na'am, to kaga kamar magana ta ta baya dangane da maganganun da na yi akan abubuwan da ke faruwa a baya, kamar kayan da suke shigowa da shi, wadda ba wannan karon kaɗai ba, ba wannan karon kaɗai ba, tun zamanin Obasanjo na sani cewa Dangote, an yi zamanin da Dangote shi kaɗai ke shigo da kaya, kusan da shi da wasu bai wuce mutum ɗaya ko biyu ba haka nan a wancan karon suke shigo da kayayyaki. Eh, lallai ta ɓangaren shi kan an samu mutane da aka samu musu aikin yi. Ba za a ce wai matasa kaɗai ba, amma matasa dai sun fi yawa a harkan kamfanin nashi. To an sama ma mutane ayyukan yi, amma kuma abubuwan ba su canza zane ba na tsadan kayayyaki da sauransu. To kuma gwamnatin ya kamata ta duba ta gani akwai abubuwan da ita karan kanta gwamnatin ya kamata.
Amma yana da damar ragewan ko baya da shi? Abinda muke so mu sani kenan.
To akwai yanayi na dama na ragewa da yake da shi. Misali, yau idan Allah ya yi min nasibi a kasuwa, kuma ya zama na cewa Allah ya sa na samu ƙilan na tara wasu abubuwan, ko ina zuwa in je in sayo, to ya kamata in duba.
A matsayin shi na the richest black man, wato shine mai kuɗi na ɗaya a duk nahiyar Afirka, babban ɗan kasuwa mai kuɗi na ɗaya.
Yawwa, to ka gani, ya kamata sai ya duba ya gani a irin kayan da yake siyowa da, misali idan yana cin riban naira goma goma ne akan kowane kaya, ko ba ka ba, don a samu sauƙi, ya kawo ma 'yan ƙasansa sauƙi da ci gaba, zai ce to bari in dawo ina cin riban naira uku uku, in dawo ina cin riban naira uku uku saboda 'yan ƙasa su samu sauƙin abin nan. Duk da dai kana ji ko daga manya-manyan dilolin zuwa ƙananan dilolin, ya zama na cewa kuma ya shiga kasuwa gurin 'yan kasuwar. Daga sama ana iya samun sauƙi, amma wallahi yana shigowa kasuwar ana iya samun kaga farashi ya canza. Ni ina gaya maka cewa na sha in je shago zan saya abu, sai ka ga kayan da ka saye shi yanzu da jiya ne, yanzu kuma ka zo da safe za ka saye shi, Sai a ce maka a'a, ai ya ƙara farashi.
Ba dan an koma kasuwa ba.
Ba don kuma an koma kasuwan nan ba. Misali, to sashi ya rage kayan da ya sayar musu da farashi kaza kaza daga can, ko ba ka ba? Yau ɗin nan an saye shi jiya kaza, yau kuma ka zo za ka saya, sai a ce ai farashi ya ƙara. Ko kana ganin kayan a shago, sai a ce maka a'a, ai ba za a saida shi yanzu ba, sabila da farashi ya canza, sai an ba da sabon farashi kafin a ci gaba da sayan shi, saida shi. Gashi kayan an saye shi, an saka shi a cikin shago, kayan shi ɗin ne dai wanda ka saye shi ɗazu ko ka saye shi jiya, amma kana ji kana kallo za a ƙara masa kuɗi. An jima kana dawowa, shi ma farashin shi daban, kana dawowa gobe kuma farashin shi daban. Da dama wallahi wasu farashin da baki ake ƙara, ba wai
Man Shai, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ka ɗora daga inda ka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Man Shu'aibu Adam Mungu, inda yake mana bita da sharhi akan maudu'in da muke tattauna a kai na badakalar tsakanin wato gwamnati da Dangote da ke ci gaba da wato yawo a Najeriya yanzu, wanda duk inda ka je dai magana da ake kenan. Hakan ya sa muke tattaunawa domin ganin ina mafita, kuma ina ta me tasirin wannan rigima, kuma wasu kuskure ne da aka yi a baya wanda 'yan ƙasa suke ganin cewa an daɗe ana wato cin kare ba babbaka, har yanzu su wasu ga wani sauyi ba. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma lokacin za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu da cikin shirin, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Shu'aibu Adam Mungu, inda yake mana bita da sharhi akan maudu'in da muke tattauna a kai, kamar yadda kuka ji tun daga farkon shirin har wannan lokaci. Man Shu'aibu, barka da dawowa. To, kana bayani kafin mu je hutun rabin lokaci na rashin kyautawa da wasu 'yan kasuwa kace suke yi na sauya farashi na ƙashin kansu, ba wai dan an ƙara ɗorawa ba ko kuma ba wai dan sun koma kasuwa sun canji wasu kayan ba. Muna sauraron ku.
Gaskiya ne. To kaga a nan 'yan kasuwa su ma suna ba da tasu gudunmawa don gurin ƙara tsadan abubuwa a kasuwa. Wanda kuma gaskiya ya kamata gwamnati ta yi duba da irin wa'innan halin da ake ciki a ƙasa. Abun yi na farko, ta sakar ma wasu 'yan kasuwan mara su kawo kayan a shigo da shi cikin ƙasa, saboda kayan ya yawaita, farashi zai inganta. Sabila da yau idan na ga cewa ni kaɗai ne nake kawo kayan nan, to sai farashin da na ga dama in saida. Amma yau idan za mu kai mu huɗu, biyar, shida, bakwai, 10, to kowa na farko su wa'annan masu shigowa da kayan za su shigo da kaya mai inganci. Sannan kuma na biyu, kowa zai yi ƙoƙarin ya ba da farashin yadda kayan shi za ta tafi a kasuwa. Amma in aka ce wasu 'yan tsirarun mutane ne suke shigowa da kaya, to kaga lallai kayan nan zai zo ya zama na cewa ya kasa ga bukatun 'yan ƙasa. Misali kenan, misali yau ana buƙatan, wannan mai shagon yana buƙatan kaman ton kaza, sai ya samu akasin hakan nan. Wannan yana buƙatan kaza, wani kasuwan ma babu shi. To duk inda kaya ya yi ƙaranci a kasuwa, to zai sa abin ya yi tsada.
A wannan gaɓar, kamar yadda ka yi bayani, idan baka manta ba, a wajen makonni 3 kenan da suka gabata, a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce an ba da dama ga 'yan kasuwa su shigo da kayan abinci irin su shinkafa, wake, alkama da ma sauransu, kuma ba tare da haraji ba. Tun daga wannan lokacin har zuwa tun daga wancan lokacin har zuwa wannan lokacin, akwai wani sauyi da 'yan ƙasa suka fara gani, musamman ku da kuke hulɗa da 'yan kasuwa?
To, ka san wani lokaci rijiya zai ba da ruwa, guga kuma sai ya hana.
Duk da sanarwar da aka yi.
Da ya sa ka ji nake karanta maka hakan nan, ai lokacin da aka ba da wannan sanarwar ne na gani cewa ƙungiyar manoman shinkafa suna cewa wai wannan dama da gwamnati ta ba da Zai kawo koma baya ga ci gaban da aka samu game da noman shinkafa a ƙasar nan, wanda kuma mu mun sani a gwamnatin baya ta ware kuɗi ta bankin CBN wanda aka ba ma manoma, manoman shinkafa da alkama da dai sauransu. An ware maƙudan kuɗaɗe, wanda wa'innan kuɗaɗen kuma ni na gani da idona, wallahi wasu sun karɓi bashin kuɗaɗen nan zumman za su yi noma. Sai ka ga mutum ya je yana ƙara aure, sai ka ga mutum ya je yana sayi wasu abubuwan da ba su dace ba. Kana ji ko? Wasu kuma kashe mu raba aka dinga yi.
Da wayanda suke samar da kuɗin da wanda za a ba.
Samar da kuɗin kuma da wanda za a ba mu kuɗin. Sai aka dinga kashe mu raba. Sai kuɗin gashi nan ya an ba da shi, amma kuma sai ya bi ta wasu hanyoyin wanda bai dace a ce an sarrafa wa'innan kuɗaɗen ta wa'innan hanyoyin ba. To kaga a wannan bigiran ya kamata gwamnati idan da gaske take yi, na farko ta jajirce, ta nemi ainihin zakakuran mutane na gari, ba su taɓa karewa a cikin al'umma. To don haka a nemi a binciko ainihin 'yan ƙasa, 'yan kasuwa, 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, sannan kuma a nemo ainihin manoma 'yan ƙasa masu kishin ƙasa. In ya so a haɗa da wasu manoma na ƙasashen waje wanda za su ƙara ma manomanmu nan na gida a ilimi akan noma-noma irin na zamani, a shigo kuma da kayan noma na zamani wanda za a yi noma. Allah ya wadata mu da filayen noma a ƙasar nan, wadda yawanci duk abin da za ta yi a wata ƙasan ba, in ka kawo ƙasar nan za ta yi. In ka kai wannan jihan ba ta yi ba, ka kai wannan jihan da za ta yi. Ga mu da filaye nan bila adadin wadda ga su nan ba a nomawa. Akwai filayen da muke da su, kamar ka shiga ne ƙasar Neja nan, suna da filaye bila adadin wadda wasu gurin ma ba sa bukatan taki, ba sa bukatan kasa taki. To amma kaga an kashe ƙasar sabila da me? Wannan rigingimun da sauransu, manomi bai sai shiga gona ba. Kaga ya kamata gwamnati ta zage dantse. Na farko ta nemi ainihin 'yan kasuwa masu shigo da kayan da talakawa za su buƙata a samu sauƙi a cikin ƙasa. Sannan kuma ta samo hanyoyin da za a inganta noma. Sannan kuma ta samu hanyar uwa uba shine hanyar inganta tsaro. In ba a inganta tsaro ba, duk wa'innan abubuwan da nake faɗa wallahi ba za a taɓa samu ba. To uwa uba shine maganan tsaro. Rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasar nan, ya kamata gwamnati ta yi duba ta gani idan da wasu waɗanda suke mata zagon ƙasa gurin kawo tsaro a ƙasa, to ya kamata ta yi tankaɗe ta da rereya, ko ba haka ba? Ya zama na cewa duk wanda yake da hannu a ciki, to ta yi ƙoƙari kada ta rufa masa asiri, ko shi waye ko kuma ɗan waye, ko ba haka ba?
a ciki,
A yi ƙoƙari a daƙile shi saboda a kawo tsaro ya inganta a ƙasa. Idan tsaro ya inganta a ƙasa, insha Allahu kasuwanci zai inganta, ainihin noma zai wadata, noma zai inganta, abinci zai wadata a ƙasa. Kuma talakan Najeriya burinsa abu ne guda biyu. Na farko shine a samar mai da tsaro. Na biyu kuma a bar shi ya noma abin da zai ci, sabila da mu dai musamman arewacin Najeriya majority mu manoma ne, manoma ne kuma masu kiwo ne, sannan kuma 'yan kasuwa ne mu. To kaga idan aka samu tsaro, to gabaki ɗaya abin da ya daƙile mu kenan wannan matsalar tsaron. Da za a ce za a samu wannan tsaro, to insha Allahu talakan Najeriya ba zai zura ido ma gwamnati ba cewa a'a, kin kike min kaza, kin kike min kaza. Talakan arewacin Najeriya wallahi ba ce ma zaune ba ne, mutum ne mai neman na kanshi. Ai ko 'yan Najeriya za su shaida, sabila da a ƙauye ne za a je a kama mutum a yi garkuwa da shi, a ce ana neman miliyan kaza, miliyan kaza, miliyan kaza, kuma cikin nan ɗan lokaci za ka ga an samu wa'innan miliyoyin kuɗi.
An ba da.
An ba da. Ina aka samu? Noma yayi, kiwo yayi, kasuwanci yake yi. To duk an daƙile wa'innan abubuwan. Na farko kiwon da ake yi ga baki ɗaya yanzu, idan ka je inda da ka saba zuwa ka je ka ga dabbobi A burjib a ƙasa yanzu babu shi ko guda ɗaya, ba za ka same shi ba.
Saboda matsalar tsaro.
Saboda matsalar tsaro. Inda ake kasuwanci da za ka kasuwa ya cika bila adadin, yanzu ba za ka ga ko mutum ɗaya ba a ƙauyen. An tarwatsa mutane gabaki ɗaya. Inda ake noma shi ma yanzu za ka ga guri gabaki ɗaya ya yi ciyawa bila adadin, babu maganan noma. To kaga kuwa gwamnati akwai ƙalubale a kanta, ya kamata ta duba ta gani wa'innan buƙatun 'yan ƙasa, ta yi ƙoƙari ta biya musu wa'innan buƙatun, ta kawo ƙarshen matsalan tsaro a ƙasan nan. In ma zai yiwu, in tana ganin koko akwai wani abin nan, akwai na'urori da dama waɗanda ake amfani da su na zamani wurin kawo harkan tsaro. In dai gwamnati da gaske take yi, mu muna gani a wasu ƙasashen ai, ya kamata ta yi amfani da waɗannan na'urorin na zamani, ta zuba kuɗi a je a siyo su, kuma a yi amfani da su inda ya dace. Sannan kuma ai mu mun Allah ya wadata mu da ainihin mutane masu fasaha a ƙasar nan, wadda ba mu buƙatan ma sai an kawo wasu mutane wanda za su sarrafa mana wa'innan abubuwan. Mu karan kanmu muna iya yi. Amma in ya zama na cewa ba za a iya yin ba ɗin, to ya kamata ko wasu mutanen, wasu waɗanda za su iya kawo ci gaba akan matsalan tsaron nan, a je a yi hayansu a kawo su cikin ƙasa saboda a samu a kawo ƙarshen matsalan tsaro.
Ma Sha'ibu, mu duba, duk da cewa dai tsokaci ne za mu yi, mu duba tasirin wannan zanga-zanga da 'yan ƙasa suke ta yi nan da kwanaki 5 zuwa 6 da ake cewa kamar 1 ga sabon watan da za a shiga ne na ji ana cewa za a fara wannan zanga-zanga. Kuma abin da dai suke ta faɗa dai manufofinsu a kai da yawa dai da nake ji daga bakin mutane akan tsadar rayuwar nan ne, farashin man fetur da yanayin tashin kayan abinci da sauransu, shine 'yan ƙasa suke cewa za su yi zanga-zanga a kai domin gwamnati ta duba da idon basira kuma ta janye. Wasu suna suka maganar da shafi zanga-zanga, duk da cewa abu ne da a cikin shirin kasuwanci dole za mu kawo, saboda idan aka yi akwai in yayi kyau, in bata yi kyau ba, duk zai iya shafar harkar kasuwanci. Ta wane ido kake ganin wannan abun na zanga-zanga da za ga wani ɓangare ba sa son a yi, wasu malaman ma muna gani wasu suna cewa kar a yi, wasu suna cewa a yi, har da fastocin wasu suna cewa kar a yi, wasu suna cewa a yi. Kai me yana haka, me za ka ce game da haka?
To, game da abin da ya shafi zanga-zanga a Najeriya, gaskiya ni dai ta ɓangare na bana goyon bayan a yi zanga-zanga.
Me yasa ka ce haka?
A dalilin da ya sa na ce haka, mu 'yan Najeriya muna da ainihin zafin zuciya. Ba ma iya controlling ɗin Wuce gona da iri.
Muna wuce gona da iri.
Sabila da kuma inda a ce za a yi shi a yanda ya dace, ko ba haka ba, a yi shi na lumana, to gaskiya ya kamata a yi shi saboda a nuna ma duniya ga baki ɗaya muna cikin wani yanayi, kuma su ma karan kansu shugabannin sun sani amma su ƙara sani. To amma abin da ya sa na ce ba na goyon bayan zanga-zangan nan, sabila da kaga wannan ƙasa tamu yadda muke ciki a hakan nan, wallahi tallahi mu gode ma Allah. Sabila da a yanzu kilan za ka iya fita ka je ka yi wani abun ka samo ka ci, da daɗi ba daɗi za ka samu, ko ba ka ba? Amma in aka ce an yi wannan zanga-zangan, ni ina cikin Abujan nan, sabila da na ga zanga-zangan na EndSARS ɗin nan lokacin da aka zo aka yi shi, sai ta rikice, ta zamana hayaniya da hatsaniya, sai ya zamana cewa har kashe-kashe an yi, ƙone-ƙone an yi na dukiyoyi. Idan ka je Apo ɗin nan, za ka ga inda ake sai da motoci ne an banka ma motocin nan wuta. Inda mutane suke sana'ansu an zo an ƙona wuraren sana'a, an ƙona su keke napep da sauransu.
Wanda kuma su ma talakawa ne irin.
Wanda kuma dukkansu kuma talakawa ne. Kuma yanzu haka, yanzu kaga ana maganar yunwa, tsadar rayuwa, kaza kaza. To za a iya amfani da wannan daman domin kwashe dukiyoyin mutane. A baya a nan wajajen Kaduna Road ɗin nan an tara motar mutane ta fito da kayayyaki, an daka mata wawa. Da wasu wuraren da dama idan ka je za ka ga cewa an tare Mota, koko an shiga shagon mutum, koko an je an fasa sto ɗin mutane da sunan yunwa, ana kwashe ma mutane kaya. To kaga a yanzu yanda ƙasar nan take ciki, akwai wannan matsalar tsaro da muke fuskanta. Ai kamar yadda na faɗa, akwai waɗanda suke ma tsaron nan kafan angulu, ko ba haka ba? Don haka kaga yanzu haka akwai waɗanda ba su yarda ma da zaman ƙasan ma ɗaya ba ne, ko ba haka ba? Kuma suna neman dama ne su yi amfani da za su yi amfani da wannan dama domin ci gaba da kawo hatsaniya. Sannan kuma akwai yaƙin da ake na Boko Haram, sannan akwai wannan yaƙin 'yan bindiga, sannan kuma zaɓen da aka yi akwai waɗanda ba su ji daɗin abun ba. Za su iya wasu daga cikinsu marasa tawakkali za su iya tunzura mutane a je a yi abin da bai dace ba, ko ba haka ba? Ban ce duka ba. To a wannan bigiran yanzu haka akwai matasa waɗanda suke zaune, damuwansu su ga an yi wani hayaniya, an yi wata hayaniya, su yi amfani da wannan damar domin zuwa su dinga kwashe ma mutane kaya, ko a tara motan mutane a faffasa ta, ko a samu dukiyoyin mutane a walakanta da dai sauransu.
To Allah ya takaita mana. A da ƙarshe cikin minti 1, me ya kamata gwamnatin Najeriya da kuma shi kansa a ɗan kasuwa Aliko Dangote ya kamata su yi domin samun maslaha da kuma matsaya ɗaya don tausaya ma 'yan Najeriya?
To gaskiya wannan abu na maganan Aliko Dangote da gwamnatin Najeriya, wallahi abun duka yana kan gwamnati ne. Yana kan gwamnati. Gwamnati ita take da wuka da nama, saboda Dangote ya kawo ma gwamnati sauƙi. Misali, tana da refinery ta a Kaduna da Port Harcourt da Warri, an ce ana ta gyaran su tun shekara nawa ba su gyaru ba. To ga wannan an gama gyaranta, me zai sa ba za a bashi dama ba ya ci gaba da aikinsa, tunda an riga da an gama komai da komai, saura kawai ya fara sarrafa mai ne a fara amfani da ita a cikin ƙasa? Ya riga da ya gama mata aiki. Kuma idan haka za a samu sauƙin rayuwa. To ya kamata gwamnati ta yi dukkanin mai yiwuwa ta tabbatar da cewa an ba shi dukkanin abin da yake buƙata domin wannan kamfani nashi ta fara aiki, 'yan ƙasa su samu ayyukan yi, kuma man fetur ya wadata a cikin ƙasa saboda a samu sauƙin rayuwa. Wannan shine abin da zan iya faɗa.
To muna matuƙar godiya sosai kuma da ci gaba da faɗakar da al'umma da muke yi, musamman dai al'umma da dama da suke ta jin badakala gashi gashi. Na tabbata duk wanda ya kalli wannan shiri zai ji bayanai masu matuƙar wato faɗakarwa, inda aka yi magana daga ɓangaren gwamnatin da shi kansa Dangoten, wato kowa dai a tsaya a duba da idon basira, domin dai ya kamata da ƙarshe ci gaban ƙasa ake so. Da fatan wani lokaci mun ƙara neman kamalan Sha'ib za ka ba mu dama kamar yadda ka saba. Masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kai kawo jiki, wato duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwanci ma yau. A madadin ne da na shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma bakon nawa Shu'aibu Adam Mangu, da kuma sauran ma'aikatan tashar Kaftan TV Hausa da suka tallafa shirin ya kawo gare ku, nake cewa mu haɗu da ku a wani mako mai zuwa domin ganin mu da sabon maudu'i a cikin shirin kamar yadda muka saba. Daga ƙarshe nake cewa huta lafiya, bi salam.